Bismillahi walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan dawon mu daga hutun rabin lokaci wanda mun fara magana ne akan wasu daga cikin wato mazaya, ababen da Abubakar ya yi fice da su, ababen da yake banta da su, Allah ya ware shi ya siffantu da su, wanda sauran sahabban Allah bai ba su ba. Mutum wanda Allah ya haɗa masa sabbuba da za su sa ya zama yana da falala, yana da matsayi, yana da daraja. Asbaba الفضائل كلها والمزايا الخلقية جميعها فكان خيرا كله. Mun fara ba da kissan cewa da Umar ya so ya tsere ko ya wuce, tunda dama al'amarin abubuwa na alkhairi Allah ya ce fastabiqul khairat, fastabiqul khairat, ku rinka musabaka da tserere ne a cikin aikata abubuwa na alkhairi. Haka kuma Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wa fi zalika falyatanafasil mutanafisun, masu yin tsere, masu yin rigaggeniya wajen neman yardan Allah, to ga irin haka ne za su yi ta tsere din. Wannan ya ji cewa ba zai yadda wani ya iso shi ba, shi kuma wancan ya ji cewa sai ya wuce wannan din, a yi ta yin haka wajen ayyuka na alkhairi. Abubakar shine Allah ya haɗa masa almazaya alkhuluqiyya wajen ɗabi'u da haƙuri da juriya da kyauta da taimako, har Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wasani bi nafsihi wa malihi, kuma Abubakar yayi ta taimako na da kansa da ransa, kuma ya taimaka min da dukiyarsa. Fa hal antum tariku li sahibi, fa hal antum tariku li sahibi, fa hal antum tariku li sahibi, fama udhiya ba'daha. Malam yake cewa wannan mutum wanda nake so na yi rubutu akan tarihinsa a nan, sa'an nan daga baya na faɗi matsayin 'yan shi'a da aƙidarsu a kansa daga kuma littattafansu. Zakum huwa siddiqu Abubakrin awwalu sahabati islaman. Wannan ai shine Abubakar as-Siddiq, farko a cikin sahabbai wanda ya riga kowa musulunta, wanda ya riga kowa musulunta a cikin sahabbai. Kuma wa akhassuhum bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, shine yafi wato samun khususiyya, keɓantuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya fi dukkan sahabbai keɓantuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana da wasu abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a kansa, ko kuma Allah ya haɗa tsakanin Abubakar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda bai haɗa Annabin sallallahu alaihi wasallam da wani sahabin na daban a cikin wannan abin ba. Akhassuhum bi rasulillah, ya fi samun khususiyya mai yawa dangane da lamarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda sauran sahabban ba su samu irin ya nasa ba. Awwalu sahabati islaman za mu tattauna, tabbas shine ta ɓangaren maza manya masu hankali, don wanda ya fara imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mace ce. Shi yasa ingantaccen magana akwai wanda suka ce wanda ya fara musulunta shine Abubakar, amma akwai kuma wanda suka fara cewa wanda ta fara musulunta da Annabi sallallahu alaihi wasallam ta karɓi musulunci ita ce wato Khadija matarsa. Kuma dama Abubakar As-Siddiq ya kasance abokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun da suka taso, tun a hali na tasowa da yadda suka rayu tun a kenan a ce wato yarinta, abokinsa ne, komi tare suke yi, komi tare suke yi. To sai ya zama yana cikin dai waɗanda suka musulunta na farko, amma a ingantaccen magana wa ya fara karɓar musulunci ita ce Khadija. Lokacin da ya fito daga wahayin da aka masa na farko, yana zuwa wajen matarsa yana cikin wato tashin hankali da firgici, saboda yadda aka matse shi kafin a isar masa da wannan wahayin. Yana zuwa ta nitsar da shi, ta nuna cewa tabbas Allah ba zai tozarta ka ba, Allah ba zai kunyata ka ba, ka kasance kana kaza, kana kaza, kana kaza, irin ka taimakon ku Allah zai yi ba kunyata ku Allah zai yi ba, saboda abin da kake na alkhairi ne wa al'umma. Suka je wajen Waraka ibn Naufal, daga ƙarshe da ya siffanta irin abubuwan da ya gani, sai yake cewa lallai wanda ya zo maka mala'ika Jibrilu ne, wanda ya kasance yake zuwa Annabi Musa gabaninka, kuma kai ɗin nan zaka zama kana da wani sha'ani mai girma, wannan mafarinsa ne. In Allah ya kai ni lokacin da lamarinka zai bunƙasa, to zan taimaki addinin Allah taimakon da mai girma ne, kowa zai ga haka ɗin. To Khadija sai ta yi imani da shi tun a farkon lamari. To amma in ka dawo ka ce cikin mazaje masu girma masu hankali, ba yara ƙanana ba, ba mata ba, to Abubakar As-Siddiq shine farkon awwalu sahabati islaman wa akhasuhum bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa afdaluhum ala al-itlaq. Kuma Abubakar shine mafifici akan dukkan sahabbai, ba saɓani akan wannan.
Annabi sallallahu alaihi wasallam tabbas ya fi son matarsa. Man ahabbun nasi ilai, duk cikin mutane wa ka fi so? Qala Aisha, matarsa Aisha. Cikin mazaje da mata da koma wane ne, wa ka fi so? Ya ce wa Aisha. Qultu thumma man? Abdullahi bin Amr bin al-As shi yake tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka nada shi ya zama kwamandan wani yaƙi, kuma a cikin tawagar ma har akwai su Umar. Sai ya ji cewa to ko yana da matsayin da ya fi nasu Umar ne, bari ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yazo yake tambayar sa sai ya ce na fi son Aisha. Sai ya ce a'a, minar rijal, ba cikin mata nake tambaya ba, cikin maza wa ka fi so? Sai ya ce abuha. Don haka afdalu as-sahabati ar-rijali alal itlaq shine Abubakar as-Siddiq radiyallahu anhu. Abuha, shi wancan sahabi ya ce qultu thumma man? Qala thumma Umar. Qultu thumma man? Qala thumma Umar. Yace bayan Abubakar sa'an nan sai nace masa sa'an nan sai kuma wa ka fi so? Yace sai Umar bayan Abubakar. Yace to shikenan, da na ji haka, na farko an ce Aisha, na biyu an ce Abubakar, na uku an ce Umar. Fa'adda rijalan, sai annabi ya sake ambato wasu mazajen, sai wani, sai wani, sai wani, bai dai ambato su a cikin hadisin ba. Ya ce fasakattu, a nan da na ji suna na bai fito ba sai ne kama bakina ne shiru, makhafata an yaj'alani fi akhirihim, tsoron kar ya sanya ni a ƙarshen su. Dama ni na tambaya ne dan na ji ina farko, sai na ji sunan nawa bai fito ba, shikenan sai na yi shiru, kar in yi ta kira, in yi ta kira, ana ta gaya min wasu, ni kuma in tafi ƙarshe. Don haka afdaluhum alal itlaq shine wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi so. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi so. Kuma za mu ambato wasu hadisai din da suke nuna cewa khairun nasi ba'da rasulillahi Abubakar thumma Umar. Afdalu as-sahabati ko afdalu as-sahabati ba'da rasulillah, idan ka cire Annabi sallallahu alaihi wasallam afdalun nas. Za mu kawo hadisai na su Bukhari da Muslim da lafazin afdal da lafazin khair wanda ke nuna cewa Abubakar ne sa'an nan sai Umar. Abubakar ɗin nan saddaqar Rasul sallallahu alaihi wasallam hina kazzabahu nas, ya gaskata shi, ya karɓi musulunci a lokacin da mutane suka karyata shi tun farkon lamari, da kuma a wasu lokutan da yake ba da labarin ababen da mutane da yawa za su iya shakka, kamar hadisan mi'raji da Isra'i. Mutane sun karyata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana mana cewa subhanallazi asra bi 'abdihi laylan min al-masjid al-harami, Makka kenan, ila al-masjid al-aqsa, Qudus. Tafiyar da suke yi a cikin wata guda, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi Isra'i da manzonsa a cikin dare ɗaya, laylan min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir. Da ya je wannan wajen kuma sai aka yi mi'raji da shi, ya yi sallah da annabawan Allah a jikin wannan masallacin. Sa'an nan aka ɗaure taguwarsa da ya yi tafiyar da ita da shi da mala'ika Jibrilu, sai suka hau sama ta ɗaya, sama ta biyu, sama ta uku, sama ta huɗu, sama ta biyar, sama ta shida, sama ta bakwai. Aka tsayar da mala'ika Jibrilu, aka ƙara kusantar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ubangijinsa ya ƙara kusantar da shi, sa'an nan ya farlanta masa sallah. Thumma dana fatadalla fakana qaba qausaini aw adna fa auha ila abdihi ma auha ma kadhaba al-fuadu ma ra'a laqad ra'a min ayati rabbih al-kubra. Allah ya nuna masa manya manyan ayoyi a wannan mi'rajin nasa, kamar yadda a Isra'i linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'ul basir. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi a cikin wannan daren, ya sake dawowa Baitul Maqdis a wannan daren. Allah ya sake dawo da shi kuma har me Makka a wannan daren. Allah ya nuna masa kuma iru Quraishin, fatakensu da suka tafi fatauci wancan biladu Sham, yankin su Palestine, su Syria, su Urdun, su waye da sauransu ɗin. Ya nuna masa su a hanya da cewa yanzu sun zo gu kaza zuwa kaza, kuma za su dawo zuwa ga Makka, sun gama kasuwanci kenan. Ya zo ya ba su labari duka, kuma cikin kwanakin da ya gaya musu cewa za su iso, lokacin da suke tambayansa ya ce wasu abubuwan ya manta su, sai Allah ya nuna masa su a idonsa ko a hanya ko a sama da sauransu, yake faɗan su, yana ganin su, ya ba su labari. To da haka ya faru, kuffaru Quraysh da safe Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu haka, cikin dare duk yayi wannan Isra'i da Mi'raji, sai suka karyata shi, kuma suka ce to yau ma ko a yau an samu abin da ko Abubakar da ke gaskata shi a abubuwa, shi ma yau sai ya karyata shi. Ya tafiyan da muke yi cikin wata, dawowa cikin wata, sa'an nan kuma har da tafiya sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta kaza, a je kuma a sake dawowa, a ce wai ya faru cikin dare ɗaya. Mun samu abin da Abubakar ma sai ya gaskata shi.
Abubakar yake cewa a'a, ai in dai annabi ya faɗi wannan to zan gaskata shi fi khabari sama, zan gaskata shi cikin abin da ya fi wannan, shi mai gaskiya ne, abin gaskatawa. Saddaqar rasul sallallahu alaihi wasallam hina kazzabahu nas. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo da musulunci mutane suka karyata shi, Abubakar ya ce na gaskata. Da ya zo da labaru masu wato ban al'ajabi wanda in ba ƙarfin imani da kuma sanin cewa wanda ya baka labarin mai gaskiya ne baya ƙarya ba, mutane da yawa za su ƙaryata, to amma Abubakar sai ya gaskata shi. Walam ya taraddad fi qabuli da'wati. Abubakar bai taɓa taraddadi wajen karɓar da'awa ba. Ana masa tallan musulunci ya karɓi musulunci. Ilal islam hina taraddada wa aba al adnawun. A lokacin da na kusa suka yi ta taraddadi suke shakka, ta yaya mutum yana cikinmu ya ce wai Allah ya masa wahayi? Yana cikinmu gashi muna rayuwa da shi muna waye ya ce Allah ya masa wahayi? Mu ba mu gane wannan ba. Allah ya ce zalikal kitabu la raiba fi, littafin da ya zo muku da shi, saƙon da ya zo da shi, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, da kuma irin ya ayyuhal muddathir qum fa anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir, sako ne daga Allah babu shakka kansa, hudan lil muttaqin alladhina yu'minuna bil ghaib wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. A lokacin da al-adnaun na kusa suka ƙi gaskata shi, irin su Hamza a matakin farko ba su gaskata ba, irin su Abu Talib shi kan har ya mutu ma bai gaskata ba, bafan annabi din da sauransu, gashi suna da kusanci, irin su Abbas al-Adnaun suka ƙi gaskata shi, shi sai ya gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan haka wa wasa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi nafsihi wa mali, yayi ta taimaka wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya taimaka da ransa, ya taimaka wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da dukiyarsa. Ya judu bin nafsi in dhanna al-jawadu biha fal judu bin nafsi aqsa ghayatal judi. In mutum zai iya ba da ransa wajen fansan wani, to min babi aula ya ɗauki dukiyarsa kuma don ya kare wannan bawan Allah da shi. Don haka Abubakar wa wasa bi nafsihi wa wasa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi nafsihi wa malihi hatta qala fihi sallallahu alaihi wasallam. Har a cikin wani hadisi wanda ke da kissa, wanda Imam Bukhari ne kawai ruwaito shi, Muslim bai ruwaito shi ba, ya ruwaito shi a gurbi biyu a cikin Sahihul Bukhari din. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allaha ba'athani ilaikum, hadisin Abu Dharr, fa qultum kadhabt wa qala Abu Bakr sadaq wa wasani bi nafsihi wa malihi fa hal antum tariku li sahibi, fa hal antum tariku li sahibi, fa hal antum tariku li sahibi, fama udhiya ba'daha, kamar yadda Abu Dharr radiyallahu anhu wa ardahu yake faɗa cewa lallai Allah ya turo ni zuwa gare ku, ni ɗin nan manzo ne na Allah zuwa gare ku. Amma da dama ya suke cewa ta yaya mu mu ba ta suranta cewa mutumin da muke rayuwa da shi a nan ƙasa, muke tashi mu kwanta mu abin da shi, ya ce wai shi kuma ɗan aikan Allah ne. Mu ba ma fahimtar wannan, amma kuma abu ne da mafhum. Ko a wannan zamani Allah ya kawo wasu abubuwa da nisan wanda zai ba da saƙo da wanda zai karɓi saƙo baya hana isan saƙon cikin takaitaccen lokaci. Allah subhanahu wa ta'ala mun sani yana saman samansa bakwai, kuma ya hukunta da ƙaddaransa cewa zai zaɓi wasu daga cikin mala'ikunsa ya turo su zuwa ga wasu daga cikin mutane a matsayin waɗannan manzanninsa ne zuwa ga manzanninsa na cikin mutane don su isar da saƙonsa da yake so a isar da shi wa halittansa, su kuma halittan su yi aiki da saƙon don in sun yi aiki da shi su tsira su rabauta da aljanna, wadda suka bauɗe kuma suka ƙi yin aiki da saƙon da Allah ya zo da shi su kuma su yi hasara su taɓe. To Allah ya hukunta wannan, don haka Allah kuma ba abin da yake gagaransa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin mutane, Allah yakan turo masa da ɗan saƙo ya zo ya isar da shi ga annabin sallallahu alaihi wasallam. Sau da yawa sahabbai suna ma gane cewa ana masa wahayi, saboda a cikin yinin da ake matsanancin sanyi, sanyi wanda baka iya rayuwa ba sai cikin bargo da sauransu, to a lokacin kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in mala'ika Jibril ya kawo masa wahayi sai ka ga wato goshinsa yana tsatsakar gumi, gumi yana karyo masa. A lokacin kowa yana neman abin da zai tunkuɗe sanyin da shi na wuta da sauransu, to shi kuma yana gefe a gun da ana matsanancin sanyi amma kuma yana me? Yana gumi. Saboda a nuna wahalar da ke cikin wahayi, wahalar da ke cikin ilimi. Dole ba za ka same shi a bagas da sauƙi haka kawai ba, dole sai an sha wahala.
Shi yasa tun wahayin farko aka matse Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce hatta zanantu annahu al-maut thumma arsalani fa qala qara fa qultu ma ana biqari. Fa ghattani hatta zanantu annahu al-maut thumma arsalani fa qala qara fa qultu ma ana biqari. Sai dai haka sau uku da shi sai ya ce iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al insana ma lam ya'lam. To Allah subhanahu wa ta'ala ya turo manzonsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya tashe shi a cikin mutane kuma ya bashi wahayi. Inna Allah ba'athani ilaikum, ya ce in zo zuwa gare ku a matsayin manzonsa, saƙon da na zo da shi ku yi aiki da shi don ku rabauta. Fa qultum, sai ku kuke cewa kazabta, mu ba mu yarda ba, ƙarya ne, ƙarya ne. Walaqad na'lamu annahum yaquluna innama yu'allimuhu bashar. Da suka tabbatar cewa ana karantar da shi din, ana isar masa da saƙo, sai suka ce to ba Allah ba ne, wani ne yake mutum ne dan uwansa. Lisanul ladhi yulhiduna ilayhi a'jami wa hadha lisanun arabiyyun mubin. Mutane gaba ɗayansu suka buɗe baki suka karyata Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qala Abubakar sadaq. Abubakar kuma ya ce yayi gaskiya, na gaskata shi, na yarda, na yi imani. Bayan gaskatawan da yayi da imanin da yayi, ya ce wa wasani bi nafsi, ya taimake ni, ya yi ta taimako na da ransa. Kai Annabi sallallahu alaihi wasallam mun sani lokacin da zai yi hijira tare da Abubakar suka fito, Abubakar ya ta taimakonsa. Har malaman tarihi kamar Dala'ilun Nubuwa na Baihaqi da Shu'abul Iman na Baihaqi da sauran littattafa sun kawo irin yadda Abubakar yana baya sai ya ji bai nitsu ba, kamar wani zai iya zuwa ta gaba ya cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, tunda ya san an fita ana neman su. Shi yasa da za su tafi arewa su tafi Madina daga Makkan, ba hanyar Madina suka ɗauka ba, sai suka ɗauki hanyar Arfa wadda ke can kudu, yankin Ta'if, suka wuce Mina, suka wuce Muzdalifa, suka je wajen Arfa, suka shiga can abin da ake kiransa Gharu Thawr, suka yi kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku, sa'an nan suka fito suka kewaya suka ɗauki arewa ɗin. To a wannan lokacin malaman tarihi suna kawowa cewa yana ta baya sai ya ji bai aminta ba, sai ya koma ta gaba, yana ta gaba sai ya ji a kar wani fa ya zo ta baya, sai ya koma ta baya, yana ta dama da shi ya koma ta hagu, yana ta hagu ya koma ta dama, haka yayi ta yi. Kaga wannan dai duk wato sadaukarwa ne da ransa da jin cewa in abu ne ma zai same shi ya same shi, kar ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo yake yin sallah a jikin ɗakin Ka'aba, kafirai suka zo suka shakure shi, ya zo ya kama wanda ya kama Annabin sallallahu alaihi wasallam ya yi sujjada ne, yake cewa ataqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah wa qad ja'akum bil bayyinati min rabbikum. Saboda ya ce muku ubangijinsa shine Allah, shine sai za ku kashe shi bayan kuma ya zo muku da hujjoji daga wajen Ubangijinku. Za a iya masa komi a lokacin, amma yana ƙoƙarin kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bi nafsihi, da ransa, wa malihi, haka ya ta ɗaukan dukiyarsa yana taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallam da taimakon musulunci. Allah kuma ya karɓi ayyukansa. Allazi yu'ti malahu yatazakka, yu'ti mala, yana ba da dukiyarsa, ya tazakka, yana neman ya tsarkaka, Allah ya karɓi ayyukansa, ya zama dai tsarkakakken bawa. Wa mali ahadin indahu min ni'matin tujza, ba wani abu Annabi sallallahu alaihi wasallam yake masa ba balle a ce a'a ya masa to bari yana saka masa ne, jaza'i yake masa. Illa ibtigha wajhi rabbihil a'la, yana neman wato samun yardan ubangijinsa maɗaukaki. Ibtigha wajhi rabbih, samun ya ga fiskan ubangijinsa al'ala maɗaukaki. Allah ya ce wala sawfa yarda, Allah zai yarda da shi, da sannu Allah zai yarda da shi. Wasani bi nafsihi wa mali. Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisin ya tabbatar cewa Abubakar ya taimake shi da dukiyarsa. Har ma wani hadisin ya ce ma ahadun amanna alayya, ba wani wanda yake da abin da in ya so ya min gori zai iya min, ba wani wanda yake da wata minna, wata ni'ima, wata falala a kaina irin abin da Abubakar yake da shi a kaina. Kuma bai yi don a yaba masa ba, bai yi don sakayya kan abin da shi aka masa ba. Allazi yu'ti malahu yatazakka wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbihil a'la wala sawfa yarda. To a wannan kisan, tunda abin da ya faru rashin fahimta ne tsakanin sahabbai guda biyu, har Abubakar din ya nemi a masa uzuri, a yafe masa, yana jin cewa shine mai kuskure. Kuma a yadda kisan take tabbas Abubakar shine ya zama ya abinan wa sahabi Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Sai dai kuma Abubakar duk da cewa ya san cewa ba shine mai gaskiya ba, Umar ne mai gaskiya a kadiyar da ta faru, sai dai yayi ta ba da haƙuri wa Umar, yayi ta ba da haƙuri. Wannan kuma dan ya nuna maka mutum mutum ne, mutum mutum ne. Ya ba da haƙuri, ya ba da haƙuri, Umar bai haƙura ba, bai yafe ba. Daga ƙarshe kusan ya ja ƙofarsa ma ya rufe, Abubakar yana tsaye a bakin ƙofa yana ba da haƙuri. Da ya ga haka sai ya zo ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa Lallai ban kyauta wa Umar ba, amma na yi ta bashi haƙuri kuma ya ƙi haƙura. Umar da ya shiga gida sai shi ma abin ya cuzgune shi a zuciyarsa, ya za a yi ana roƙona in yafe kuma ban yafe ba. Ya taho majalisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu Abubakar. Yana samun sa sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara ɗauko falalan Abubakar, yake cewa inna Allaha ba'athani ilaikum fa qultum kadhabta wa qala Abubakar sadaq. Kafin ku musulunta ku su Umar, Abubakar ya riga ku ya musulunta. Ko kun ce ƙarya nake yi, Abubakar ya gaskata ni. Wasani bi nafsihi wa mali, ya taimake ni da dukiyarsa da ransa. Fa hal antum tariku li sahibi, za ku bar abokina ɗin nan? Abubakar a wannan lokacin saboda ya san cewa kaman Umar shine mai gaskiya, yana cewa ana azlam, ana azlam, Umar shine mai gaskiya ya Rasulullah da sauransu. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallam a nan ya ga cewa abin da ya dace shine a fito da matsayi da falala da darajar Abubakar domin a kiyaye haƙoƙin Abubakar, kar a cizguna masa, kar a abin ɗinsa. Ai idan mutum ya zama ya yi wani abu wadda yana jin cewa bai ba da haƙƙin wane ba, sai kuma shi da kansa ya gane hakan ya ba da haƙuri, to abin da ya dace a muƙabalance shi da shi, a fuskance da shi, shine ai afuwa ne, ko kuma ya ce a biya ni haƙƙina kaza, biya ni haƙƙina kaza. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna ɓacin ransa akan wannan, ya nuna cewa fa hal antum tariku li sahibi, fa hal antum tariku li sahibi, fa hal antum tariku li sahibi, bi ma'ana sahibi na wanda ya fi lazimta ta, ba wai ɗayan ko kuma sauran su ba sahabbansa ba ne. Lazimtar ita aka kula, sai ya zama wanda ka fi rayuwa da shi, ka fi mu'amala da shi, ka ɗauke shi kamar abokinka da ya fi kusa da kai akan sauran abokanka da kusancin nasu bai kai naka ba. Shine kuma abin da malam a baya yake cewa akhassuhum bi rasulillah, Abubakar shine ya fi dukkan sahabbai khususiyya da kuma keɓantuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To Abu Dharri ne ke ce fama uziya ba'daha, bayan wannan ba a sake cutar da Abubakar As-Siddiq radiyallahu anhu arda. Ana nuna min lokaci yayi, za mu tsaya a nan. In mun zo za mu ci gaba da bayani akan musuluntansa, sa'an nan kuma mu shiga mu yi bayanin matsayin 'yan Shi'a dangane da Abubakar As-Siddiq radiyallahu anhu arda. Shin su ma kaman sauran musulman ne? Amsa kafin ma ka ji daga littattafan su, a'a, ba kaman sauran musulmai ba ne, dan mummuniyar aqida suke da ita kan Abubakar As-Siddiq na kafirta shi da sauransu, kamar yadda karatun zai tabbatar mana da haka. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب.